Ga kanin labaran duniya. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da fargaba na samun masu fasa wuraren ajiyar abinci suna ɗiba ba, an tsaurara matakan tsaro a rumbunan ajiyar abincin hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ce tattalin arzikin nahiyar na ci gaba da bunƙasa cikin gaggawa duk da matsaloli da suka addabe ta. Haɗin gwiwar majalisun dokokin Faransa ta amince da sanya damar zub da ciki a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. To ga labaran daki-daki. A Najeriya an ƙara tsaurara matakan tsaro a rumbunan ajiyar kayayyakin abinci na hukumar bada agajin gaggawar ƙasar a daidai lokacin da hare-haren da ɓata gari ke kaiwa rumbunan ke ci gaba da tsananta. Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto a kai.
Matakin tsananta tsaron ya biyo bayan farmakin baya-bayan nan da aka kai wata ma'ajiyar kayan abinci a garin Gwagwa na babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Ma'ajiyar wadda aka bayyana ta hukumar ba da agajin gaggawar ƙasar ce. Kakakin hukumar Manzo Ezekiel ya musanta hakan.
Duk wani abin da ya faru, kowa yana ce warehouse na NEMA ne. To ba warehouse na NEMA ba ne. Mun jajanta ma masu wannan warehouse din game da abin da ya faru. Kuma muna rokan jama'a da jama'an tsaro su tabbatar sun kare warehouses na mutane.
Tsanantar hare-haren masu satan abinci kan irin waɗannan ma'adana da ma manyan motocin dako na zuwa ne sama da wata ɗaya da bayar da umarni da gwamnatin ƙasar ta yi na raba tan sama da 40,000 na kayan abinci ga mabukata. Abinda kakakin hukumar Manzo Ezekiel ya ce masu farmakin ke tunanin inda suke hutsawan ne kayayyakin abincin suke.
Mun san wannan abun ya faru ne saboda mutane suna ganin kamar abincin federal government da aka bayar NEMA za su kaya ce a warehouse nasu, kuma a cikin tsarin da muke da shi na raba abinci ba haka ba ne. Za a kwashe wani abinci daga silo, za a kai shi direct zuwa jihohi inda za a raba kayan nan. Ana cikin shirin rabawa, kuma da yardan Allah nan ba tare da daidaiwa ba za a raba kaya.
A yanzu haka dai fashe-fashen da ake yi ya fara jefa fargaba a zukatan manyan 'yan kasuwan ƙasar waɗanda ke tunanin halin da ma'adanar kayayyakinsu za su shiga. Ismail Karatu Abdullahi, RFI Hausa.
A jiya Litinin wata babbar kotu a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta sake ɗage sauraron karar da jagoran ƙungiyar masu rajin neman kafa ƙasar Biafra ta al'ummar Ibo Zalla Nnamdi Kanu ya shigar da gwamnatin ƙasar zuwa ranar 18 ga watan Maris. Kanu ya shigar da gwamnatin Najeriya da hukumar tsaro ta DSS kara kotu ne don tilasta musu aiwatar da hakokinsa yayin da yake a tsare, kuma yake neman a biya kuɗin da ya kai naira biliyan 1 kan take hakkinsa. Alkalin kotun mai shari'a James Omotosho ya ɗage sauraron wannan kara ne bayan da lauyan gwamnati II Hassan ya shaida wa kotu cewa har ya zuwa lokacin sauraron karar bai samu wani bayani a game da shari'ar ba. Wata tawagar jami'an hukumar kwastam daga jamhuriyar Nijar na ziyara a Kwatano yanzu haka domin tattauna batutuwa da suka shafi bututun mai da ya taso daga Nijar zuwa Benin. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Tawagar ta Nijar, wadda ta ƙunshi manyan jami'an kwastam biyar da ke kula da harkoki daban-daban da suka hada da na haɗin gwiwa da sanya ido da kuma sauƙaƙa hulɗar tattalin arziki, zai tattauna batutuwa da suka shafi aikin bututun da ya taso daga Nijar da kuma rufe iyaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shi dai gagarumin aikin bututun man da za a riƙa aikawa daga cibiyar haƙar ɗanyen mai na Agadem da ke Nijar zuwa tashar jiragen ruwan Sèmè-Podji na Benin, wadda ake sa ran tura ganga 90,000 duk rana, ya samu saiko ne sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, abin da ya sa mahukuntan sojin suka yunkuri aniyar farfado da shi. Hakan kuma na zuwa ne bayan ɗage takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar yawo ta kakabawa Nijar. Ko da yake dama can bai shafi harkokin man fetur ba, amma tun kafin haka shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sha bayyana aniyarsa na daidaita alakarsa da makwabciyarsa Nijar.
To a gaida Ahmad Abba. Kwanaki 5 bayan mutuwar jagoran 'yan adawan Chadi Yaya Dillo sakamakon harbin bindiga biyo bayan samame da sojoji suka kai shaukatar jam'iyyarsa, Prime Ministan ƙasar Succès Masra ya shaidawa tashar Radio France International cewa za a gudanar da bincike na ƙasa da ƙasa don gano wanda ya aikata kisan gillar. Masra, wanda ya ziyarci ƙasar Amurka a makon da ya gabata kuma yake ziyarar Faransa a halin da ake ciki, ya zanta da RFI kan mutuwar Dillo, wanda ya rasu bayan raunukan da ya samu daga watan biyo bayan kutsen da aka yi a ofishin jam'iyyarsa a ranar 28 ga watan Fabrairu. Firaministan ya ce akwai hotuna da kuma bidiyoyi na lamarin da ya auku, inda ya ce yana gayyatar kowa da kowa ya kalli waɗannan hotuna.
Ma'aikatar kuɗin Ghana ta shawarci shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo da kada ya amince da dokar haramta auren jinsi a ƙasar. Tana mai cewa ko kuma tana mai kashedin cewa hakan na iya sa ƙasar ta yi asara ta biliyoyin daloli daga Bankin Duniya. Kudirin dokar ya tanaji hukuncin ɗaurin watanni 6 zuwa shekaru 3 a gidan yari akan masu aikata mu'amalar jinsi da kuma ɗaurin shekaru 3 zuwa 5 ga waɗanda aka kama da laifin tallata ɗabi'ar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Tattalin arzikin ƙasashen Afirka na ci gaba da haɓaka cikin gaggawa duk da wasu tarin matsalolin da nahiyar ke fama da su da suka hada da tsadar rayuwa da sauyin yanayi da kuma tashe-tashen hankula da ƙarancin abinci hamma da basuka. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina ne ya bayyana haka a yayin bikin ƙaddamar da jakadu da wakilan bankin da aka saba gudanarwa duk shekara, yana mai cewa hakan na nuna irin juriyar da nahiyar ke da ita. Adesina ya ƙara da cewa an yi hasashen cewa Afirka za ta samu kaso 11 daga cikin 20 na ƙasashen duniya da ke da tattalin arziki mai haɓaka cikin sauri a cikin wannan shekara ta 2024. Wani fashin baki kan hanyoyin bunƙasar tattalin arziki a sassan Afirka ya nuna cewa Najeriya ta samu haɓakar ma'aunin tattalin arzikinta da kashi 3.46 a cikin rubu'in ƙarshe na shekarar da ta gabata, kamar dai yadda shugaban na Bankin Afirka ya yi ƙarin haske. Tattalin arzikin Ghana kuwa ya samu jan kafa ne da kashi 2 a rubu'i na uku na shekarar bara, matsalar da ke da nasaba da koma bayan da ma'aikatun ƙasar suka samu. Kenya ta samu haɓakar tattalin arziki da kashi 5.9 a rubu'i na uku na shekarar 2023 sakamakon farfadowar ɓangaren noma.
Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta yanke hukuncin cewa masu gabatar da kara na iya gabatar da tuhume-tuhumen da ake wa tsohon madugun 'yan tawayen Uganda Joseph Kony a bayan idansa a ranar 15 ga watan Oktoba. Alkalan da suka yanke wannan hukunci sun amince da buƙatar masu gabatar da karar ta neman a saurari korafe-korafen da aka yi akan Kony bayan idansa idan wanda ake zargin bai bayyana a kotun ba. Kony, wanda shine shugaban ƙungiyar 'yan tawaye na Lord Resistance Army, shine wanda kotun ICC ta fi shafe tsawon lokaci tana nema kuma ya bayyana a gabanta kenan don amsa tuhuma akan zargin aikata laifuka 36 da suka hada da cin zarafin dan adam, kisa, fyaɗe da sanya ƙananan yara cikin aikin soja.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Dokokin Faransa ta kada kuri'ar amincewa da yin garan bawul ga kundin tsarin mulkin ƙasar don kare 'yancin mata da kuma ba su damar zubar da ciki bisa raɗin kansu, wanda mahukuntan ƙasar ke ganin shine mafita ga rayuwar al'umma. Mata da dama ne suka fito domin bayyana farin cikinsu da wannan ci gaba da suka ce an samu, kamar yadda wata mata a birnin Paris ke shaidawa Bashir Ibrahim Idris. Ga kaɗan daga cikin fassarar kalaman nata.
I am 66.
Shekaruna 66, saboda haka ina alfahari da ƙasata kasancewarta ta farko da ta sanya dokar bawa mata damar zubar da ciki cikin kundin tsarin mulkin Faransa. Abu ne mai muhimmanci ba wai ga 'yancin mata kaɗai ba, har ma da sauran al'umma. A sau da dama wasu matan ba sa son haihuwa, kuma duk da cewa maganin hana haihuwa yana da fa'ida, amma baya aiki a wasu lokutan. Saboda haka, ina ganin dokar da ta bawa mata 'yancin zubar da ciki ta zo a daidai, saboda mata sun samu ƙarfin gwiwa. Zan ce wannan wata nasara ce ga mata.
It's a victory for the woman, yes.
Jami'an Masar da na Qatar suna matsa wakilan Hamas a wajen tattaunawar neman yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza su kawo sunayen waɗanda ake garkuwa da su da ake wanda za a saki a matsayin sharaɗin farko na kaiwa ga yarjejeniyar da Isra'ila, kamar yadda jami'an da ke kusa da ko da ke da masaniya akan tattaunawar suka bayyana. Isra'ila bata aiki da wakilai a kwana na biyu na tattaunawar ba, inda take neman a gabatar mata da sunayen mutane 40 waɗanda daga cikinsu akwai masu yawan shekaru, marasa lafiya da mata waɗanda za a fara sakewa a matsayin wani ɓangare na sharaɗin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na makonni 6 wanda za a fara a watan Ramadan. Batun kai hari tare da dakawawa kan rumbunar ajiyar kayayyakin abinci na hukumomi a wasu yankunan Najeriya na neman zaman ruwan dare, la'akari da yadda 'yan kwanakin nan hakan ta riƙa faruwa.
Yayin da kuma a wasu lokutan aka riƙa tara motoci na dakon abinci tare da afka musu. Lamarin da ake alakantawa da tsananin tsadar rayuwa da yunwar da ke addabar ɗimbin mutane a Najeriya. To koya direbobin manyan motoci da masu manyan motocin abinci suka ji da halin da aka shiga? Nura Ado Suleiman ya tattauna da Umar Garba a Langawari, ɗaya daga cikin masu motocin dakon kaya a Najeriya.
Barazanar da muke fuskanta shine yanzu har ya kai ya kawo idan aka ga mota da kayan abinci ana tare ta iba. Idan za mu bai direba kama, direba sai ce mana banda kayan abinci. Mu ce a me yasa? To ai gashi an yi a waje kaza, an yi a waje kaza, saboda tsadar rayuwa. Kuma wannan abu dai da hannun gwamnati da hannun su ma 'yan kasuwa, mu ma 'yan kasuwan da hannun mu a ciki. Ba dalilin da zai sa a ce dala ta sauko ta rage wajen ₦500 yanzu da wani abu, amma kaya har yanzu bai fara ragewa ba. Daman duk abin da muke tsoron irin wannan, in kura ta kai bango fa baya za ta iyo. Duk wanda kake tura shi kuka je bango to baya za iyo da shi. Rayuwa ta yi tsada. Yanzu ina faɗa maka muna ɗaukar Lagos miliyan 2 zuwa Kano. 1,900,000 mai ya yi tsada. Lita ɗaya muna sha ₦1,700, 1,650. To kaga dole a ƙara wa kaya kuɗi. To amma dala ta sauko, su kuma 'yan kasuwa kamfanin sun ƙi su rage kuɗin kaya.
A shi direba yana cikin hali na tsaka mai wuya, rana zafi inuwa ƙuna kenan.
Ƙuna ƙwarai da gaske. Saboda direba daga ka ce masa ga indomi, taliya, kaza, sai ce a ban da kayan abinci. To sai ka rasa wani kaya kuma za ka bashi.
To kenan har ta kai ga an fara zaɓar kamar wasu hanyoyi da suke bi da kuma inda ba za su bi ba kenan?
Kowane hanya inda ka haɗu da su tarewa suke suna iban kayan mutane. Kowane hanya, kowace hanya da nan kudun da arewan tarewa suke suna iban kayan mutane. Yanzu bari a ce mota ta faɗi kan shi kenan, sara kenan, sun samu sara. Iba ma kawai suke inda ya faɗuwa ta yi. In da ne ko mota ta faɗi za ku kira mai gadi mutum ɗaya, mutum biyu, ko kwana 3 ne ku ɗaga motar ku ku juya kayan ku ba matsala.
Kamar yanzu akwai wani yunkuri da aka yi kamar a kungiyance a kai batun ga hukumomi?
To mun yi ya ƙoƙarin mu a shugabanci irin namu dai, an sanar, an sanar, an sanar. Daman duk abin da muke tsoron kenan irin wannan lokacin shi ake tsoro. Saboda duk mutumin da yau za ka je ka ce an ka je ko dubu ka samu 1,000 ko 1,500, ka zo ka sai taliya, taliyan nan da ₦300 ne da 250, ta dawo 600, ta dawo 700, yanzu 800 har 900 ana sai da ita. To yanzu har ₦1,000 ma ana sai da taliya, taliya guda ɗaya tak ɗaya ₦1,000. To kaga dole a shiga wani hali dai na sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wani adadi da kuka tantance misali na direbobi da suka irin wannan matsala ta ritsa da su akan hanya?
Muna da direbobi sun fi guda biyar wanda irin wannan abu ya ritsa da su. Yanzu ya karan jiya motar mu ɗaya ma an rasa ma direban, sun ɗauke barayi sun ƙwace motar ma a Zaria, suka ƙwace suka yi hanyar Funtuwa da ita. An ƙwace direban ma muna tunanin ya mutu ma ko bai mutu ba mu sani ba har yanzu. Yaran mota ana gudu ma a mota aka turo su. Direba kan ba labarinsa ba wayansa. In ka kira kuma su wanda suka ƙwace motar ba su ɗaukar cewa suka ce mana motar tana waje kaza mu je mu ɗauko ta.
Wato kayan abincin aka yashe kenan aka yarda mu.
Eh.